In ka buɗe YouTube channel, ya kamata a ce ka koyi, ka iya video editing, ba don komai ba saboda ka dinga gyara bidiyon ka. Sannan wannan software da za mu yi amfani da ita takan yi recording na screen kamar yadda muke bayani a nan. Gashi nan fuskar kwamfutar mu ne nan, a nan fuskar kwamfutar mu ne, amma gashi nan taya muke ɗauka da wannan software da za mu yi amfani da ita mu koyar da video editing. Wannan Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Wannan shine darasin mu na biyu a cikin darasin Camtasia. Da haka darasin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka gama bayani na kowane aiki da abubuwan da suke nan wurin gabaki ɗaya. Da haka muka ce za mu yi amfani da abin da ya shafi, za mu zo a bidiyon mu na gaba za mu yi bayani akan media da kuma libraries. To, abin da ya shafi media da libraries, media kamar yadda muke gani yanzu a cikin ta muke nan. In muka danna, gashi nan a nan gurin media, gashi nan media bin. In ka danna nan library, za ka gani library. So da haka muka danna nan media bin. So media bin ɗin nan meye amfanin sa nan gurin? Mene a gurin? Shine nan gurin in kai recording, kana danna save, bidiyon ka zai zo cikin nan gurin ya zauna nan gurin. So da haka za mu danna save, daga baya za ku kalli yadda bidiyon zai zo ya kasance. Idan bidiyo ne ma za ka iya exporting, ma'ana za ka yi importing ɗinsa daga, za ka yi importing, ma'ana za ka iya ɗauko shi daga cikin kwamfutar ka, ka ɗaura shi sai ya zauna a nan, duk bidiyon da za ka yi editing bayan ka gama ɗauka da kyamara. Nan kuma abin da ya shafi murya ne, idan ma MP3 ne ko MP4 ne ko wani sauti ne ko wani karatu kake son ƙara ko wani abu makamancin haka, za ka iya ɗaukowa. In photo ne ma, duk a nan media bin ɗin zai zauna. Misali yanzu, misali in za mu ɗauko wani bidiyo, za mu ɗauko wani bidiyo da ke cikin kwamfutar mu, sai mu danna import. Bari mu danna shi, zai ba mu dama mu shiga cikin kwamfutar mu. So kamar yadda muke gani, gashi nan a cikin kwamfutar mu, za mu iya ɗauko shi. Bari mu ɗauko wannan, ga wannan bidiyon new intro ɗin mu, bari mu ɗauko shi. So mun yi open, yanzu zai kasance a nan gurin. So kamar yadda muke gani, kun gan shi nan, bidiyon new intro da muka yi, bidiyon gashi nan ya zo ya zauna nan. So amma har yanzu me yasa bai baka ga alamarsa ba? Saboda ba mu kawo shi cikin nan ba, ma'ana ba mu sa shi cikin nan ba. Idan muka sa shi a cikin nan kuma, a nan ne za mu zo mu seta shi nan gurin ƙasan nan, gashi nan, nan wajen track ɗin nan, nan gurin. A nan ake editing, ake gyarawa da tsayi da gyara da ragewa da waye, duk a ciki ake ƙara. So don haka abin da za mu fara yi a nan, so nan gurin yanzu misali in ka yi exporting kuma ka riga ka yi exporting guda ɗaya, kana son ka ƙara exporting, sai ka sake danna alamar madanninka na hannun hagu. In ko baka danna alamar madannin mouse ɗinka na hannun dama ba, kawai sai ka zo ka danna wannan alamar plus ɗin a nan gurin. Ga tana alamar plus, kana danna alamar plus za ta ce maka import media, sai ka sake danna import. Kana danna import, sai ka je ka ɗauko, misali photo za ka sa. Bari mu nemi photo misali. Misali mu ce za mu sa wannan photon. Misali ga wannan photon. So kun gani ga image ya zauna a nan. So da haka in MP ne ma, in audio ne ma, a nan za ka sa. So amfanin shi, duk abin da ya zauna a nan gurin, to a ciki duk abin da kake son ka yi editing a nan za ka zo ka tara su. Duk abubuwan da kake son ka yi editing a nan media import ɗin za ka tara su. Idan ka tara su kuma, sai ka kawo su nan, sai ka ja su. Misali bari mu ɗauko wannan bidiyon, shi wannan bidiyon mu fara. Idan ka ɗauko shi, abin da za ka fara yi a nan, in ka ga dama za ka ja shi kan nan. Misali in ka ja shi kan nan, misali kun gan shi, gashi nan, sai mu sake shi. Za mu ja mouse ɗinmu, gashi nan. To sai mu danna play. Muna danna play, gashi nan anan ya kasance, a nan gurin ya zauna bidiyon. Gashi nan a nan gurin ya zauna, a nan kuwa canvas gashi ya cika canvas ɗin. So don haka ga alamar wannan, bari mu danna play mu gani. To kun ga bidiyon mu ya kasance kenan. So don haka a nan gurin kuma idan muka ga dama, a nan gurin ai dama mun bar ga mun bashi ja, background ja. So da haka bidiyon mu ba zai kasance ja ba. Me yasa? In bidiyon mu yana so ya kasance, muna so ya kasance ja, sai mu ja wannan alamar nan gurin. So muka yi saving, bidiyo zai kasance ja kamar yadda muka ja background ɗin kenan, background ɗin bidiyon. So amma ba ma son haka, sai mu ja shi mu cika shi. So kaddara yanzu za mu sa wannan foton a ciki. Idan ka ga dama, ko ka ja ko ka ɗauko wannan, ka danna alamar madannin ka da hannun hagu, ka ja bidiyon ka ɗaura shi, ko kuma me, ko kuma ka ja shi wannan, ko kuma ka ja shi ƙasan nan. Duk wanda ka ja zai yi. Bari mu goge saboda Yanzu mun goge, yanzu babu bidiyo a nan. So in ka ga dama, ko ka ja shi cikin nan ko ka ja shi ƙasa. Bari mu ja shi ƙasa. In ka ja shi ƙasa ma, gashi nan. Mun ga direct ya je ya hau ya zauna. So da haka bari mu ja wannan bidiyon, bari mu ja wannan foton. Mu kaddara muna so mu sa foto, to ba a nan za mu jera su ba. Idan muka jera su, to yana gamawa ne bidiyon. Misali yana gamawa, misali muka jera su, muka ɗauko shi haka muka jera su, so yana gamawa. Bari misali, bar ka ga. A bidiyon ya gama kenan. So amma muna son kuma ya hau kan shi wannan bidiyon. Abin da za mu fara yi, shi wannan hoton sai mu ɗaga shi sama. Sai ka ja mouse ɗinka, sai ka ɗaga shi, sai ya zama yana sama. In ka ga dama a farkon bidiyon za ka ja shi, sai ka ja shi. In ka ga dama sai yana cikin yi zai fito, sai ya fito. So don haka bari mu danna. So bari mu ƙara tsayin wannan ɗin saboda a ji daɗin kallonsa sosai. Yawwa, haka. To misali gashi nan muna cikin yi, sai ya zo kansa, sai ya zo kansa. Kamar yadda kuke ga, kuna ga wannan alamar sandan, to sai ya zo kansa. So idan ya zo kansa, kai kuma sai ka zo ka ja haka, sai ka ja shi. Misali sai ka kai sama, misali sai ka kai sama misali. To bari mu jira mun shiga, shi ya fito. So wannan shine a taƙaice amfanin media da kuma. So yanzu duk abin da baka so, yanzu misali idan mun goge wannan hoton, so ba zai gogu a media ba. Bari mu goge shi a nan saboda ba ma son kasancewar shi a kan nan. Mun goge shi, gashi nan babu shi a cikin bidiyon gaba ɗaya. So shi ma wannan ba ma so, sai mu goge shi a cikin wannan. So yanzu ba mu da komai a cikin canvas ɗinmu wajen editing kenan. To haka ake yi, shine amfanin shi wannan media ɗin. Libraries ɗin nan kuma abubuwa ne a cikinsa da yawa. Idan misali kana son ka yi amfani da icon a cikin shi wannan video editing na naka, sai ka zo kan libraries. Bayan ka danna libraries, ga alamar kibiya a nan da ta danna ƙasa, sai ka danna ta, za ta kalli ƙasa. Yanzu muka danna, kun ga sun kallo ƙasa. Bari mu kalla, bari mu sake dannawa. Kaga icons. To bari muka danna, me zai fito? Building. So muna danna a cikin building, gashi nan zamu zaɓi irin abin da muke so, shi ma sai mu danna a cikin sa. Muka danna, ga irin abubuwa, apartment da waye waye. Duk in kana son duk abin da kake son, kawai ɗauka za ka yi ka ja shi cikin wannan. Gashi nan duk abin da ya maka, sai ka ɗauka ka ja shi, sai ka yi ƙoƙari ka saita shi inda kake son ya kasance akan bidiyon naka. Mu ƙaddara misali, bari mu koma can mu ɗauko bidiyon mu na farko. Bari mu ɗaga wannan sama. So bari mu yi playing. To tun daga shi nan mun ɗauko shi wannan midiyar, mun ɗauko shi ma ya shiga cikin media. Ma'ana kamar library ne wanda zai baka dama ko da babu baka da waɗannan abubuwan a kwamfutar ka, a nan za ka iya amfani da shi. Ga ya fito, gidan ya fito. So tunda ya fito ya rufe mana shi logon mu, sai mu kawo shi nan inda muke so ya kasance kenan. So a taƙaice amfanin libraries kenan, amfanin shi me libraries. So da haka bari mu sake goge, bari mu goge shi wannan, bari mu bar iya wannan bidiyon kaɗai, sai mu je libraries ɗinmu. Muka je libraries ɗinmu, gashi nan duk abin da muke so za mu iya ɗauka a ciki. In ba ma son kuma muna son mu kashe libraries ɗin, sai mu fita a nan. Abin da ya shafi icons, ba mu buƙatar icons a libraries. Sai intro. Intro shine bidiyoyi. Da haka ga sunan bidiyoyi, samfur intro ɗin a nan gurin. Misali ga wani bidiyo nan, shi ma intro, kamar yadda muke wannan bidiyo na farkon, wannan bidiyon da muke playing ɗin nan sunansa intro. So don haka sai mu ɗauko shi, shi ma muka ga dama sai mu ja shi sama, mu ja shi cikin nan, mu bar shi a cikin nan, ko mu bar shi a cikin nan, ko kuma mu ja shi ƙasa. So bari mu kawo shi cikin mu sa shi. Gashi nan ya zo tsakiya, mu saita shi yawwa. To ya zauna tsakiya kenan. So abin da za mu fara yi a nan, in muka ga dama sai mu rage tsayinsa. In muka ga dama sai mu rage tsayinsa haka. Misali in ba ma son ya rufe mana bidiyon, muna so ya ɗan fito ne a gefe kaɗan ko a tsakiya, sai mu yi haka. Misali sai mu rage masa wannan, kawai sai mu yi playing. Idan kuma ba ma son shi wannan intro muke so, sai mu cire wannan bidiyon namu. Ga bidiyon namu a nan ƙasa, sai mu cire shi. Sai ka ja shi haka. Idan ka ja shi, sai mu yi playing.
So idan muka yi playing a nan iya kaɗan ne, sai mu ƙara buɗa shi, mu ƙara iya girmansa yadda yake da. So idan muka ja girmansa, don haka wannan shine intro na farko. Gashi nan kwamfuta ta fito. So a nan gurin da ya rubuta wannan Smith Camtasia, a nan gurin sai mu canja. Gashi nan gefe, in ka zo nan za ga inda ya canja, sai ka ce ADK misali, ADK Sky Media misali. So muna danna ADK Sky Media, gashi nan ya canja mana a nan, gashi nan muna ganin ADK Sky Media. So in kana son ka canja kalar rubutun ma za ka iya canjawa a nan gurin, sai ka je ka danna gashi nan alamar canja kalar rubutun kenan, rubutun da ke ciki, sai ka danna shi. In ka danna shi zai baka gashi nan fonts da regular da girman rubutun da waye. To muka zo ka danna fonts ɗin nan a hankali. So idan ka danna fonts zai kama fuska kamar haka, sai ka zaɓi irin nau'in rubutun da kake so. To bari mu ce wannan nake so. Misali rubutun zai canju a nan gurin nan da ba jimawa ba, yanzu za ga ya canju. So kamar da muke gani, gashi na rubutu ya canju a nan gurin. Muna son mu canja kalar rubutun shi ma, za mu iya zuwa mu canja kalarsa, ga kalansa a nan. Gashi nan nan gefen, sai mu danna, zai ba mu option, sai mu zaɓa in ja muke so. Gashi nan jan rubutu ya kasance ja a nan kawai, shi kenan, sai mu danna gefe. Shi kenan mun gama danna gefe. So abinda za ka fara yi, sai komar da shi bidiyon ka baya. Na gani kwamfuta tana fitowa. Gashi nan ADK Sky Media ya fito a ciki. So wannan abin da ya shafi wannan template ne da yake cikin Camtasia. So don haka za ga yawanci bidiyoyi za ka kalli da wannan kwamfuta ta fito da suna da waye. To template ne da ke cikin Camtasia, intro ɗin Camtasia. So don haka waɗannan duk intros ne za ka iya amfani da su. Da haka kar mu ɓata lokaci akan shi wannan libraries ɗin. Da haka kawai yanzu an gano amfanin libraries. Da haka a cikin libraries ɗin akwai intro, akwai outro. So don haka ga intro, ga lower third, ga motion graphics, suna nan da yawa. Gashi nan tracks a intro ɗin nan, ga outro. So abin da ya shafi shi wannan favorite kuma, yanzu ba mu yi bidiyo ba, bari mu yi favorite a kansa. Ma'ana ba mu yi wani bidiyo edit ba, mu yi editing wani bidiyo ba. Da mu ne sai mu danna favorite a kai. Annotation kuma, da haka a bidiyon mu na gaba in Allah ya da nan za mu dakata. A bidiyon mu na gaba za mu yi abin da ya bayani akan annotation da kuma transition. Da haka nan nake cewa in baka subscribe ba, muna roƙonka da ka danna alamar subscribe domin duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo a sanar da kai. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi, wa haɗu a bidiyo na gaba.